أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulullah. Yan uwana musulmi masu kallo na a daidai wannan lokaci, ina muku barka da wannan lokaci. Allah ta'ala ya mana tawfiki ya kuma datar da mu, ya mana sabati, ya sa ba za mu hasara ba duniya da lahira. Ina so in ɗan yi tsokaci game da wani issue da naga ana yadawa. Wani rubutu ne na gani wanda mutane naga suna ɗan tutturo min shi ta WhatsApp. Da ce to bari ɗan yi amfani da wannan ɗan lokacin da nake da shi ɗan yi mana tambihi da kuma jan hankali, saboda mutanenmu akwai abubuwan da ya kamata mutane su fahimta, ba kuma bane sai kun yi ku jira wai sai mun zo mun gaya muku cewa ku ji tsoron Allah ko ku bari. Akwai abin da kai karan kanka kai kasan cewa a hankalce, a sanin ya kamata, bai kamata a ce ka aiwatar da wani abu makamancin wannan ba. Jama'a idan sun ga wannan rubutu da aka yi ta yayaɗawa, ana cewa an yi yarjejeniya tsakanin wani musulmi da Kirista game da kallon ƙwallo. Shi musulmin yana cewa idan club ɗinsu bata ci wani club ba, to ya yi alkawarin zai bar addinin musulunci ya koma addinin Kirista. Shi kuma Kiristan ya ce shi kuma idan club nasu bai ci club ɗinsu ba, shi kuma ya alkawarin zai bar addinin Kiristanci ya koma musulunci. Suka yi sayan suka aji. Ina ji ko yau ne za a yi wannan match ɗin da sauransu, wanda a baya an sassamu irin wa'innan abubuwa wanda mutane suna ɗaukan shari'ar Allah da wasa. Kuma wallahi ina gaya muku wannan maganan bil haƙƙi da gaskiya, shi fa Allah ba a wasa da shi, kuma duk abin da ka yi shi da zimmar wasa, to shi kuma Allah da gaske yake ɗaukansa, saboda shi Allah ba a yin wasa da dokokinsa. Na farko idan muka duba za mu ga cewa akwai wanda a baya ya yi alwashin cewa idan club kaza ta ci zai saki matarsa. An samu wanda ya yi wannan. Idan club ɗinsu ta ci zai saki, idan aka ci club ɗinsu shi kuma zai saki matarsa. Kar a manta fa cin ɗin nan da ake magana gaibiya ce, yana iya yiwuwa a cin, yana iya ba za a ci ba. Kuma ya sha faruwa a cin ko kar a ci. Mutum tare da ya san haka amma ya ɗauki abin, ya rasa abin da zai ɗauka ya wasa da shi, ya mai da shi caca ma, tunda yanzu wannan abin tamkar caca ne da wasa da addinin Allah, a yi amfani da addinin Allah a matsayin caca. Ya kai muni a ce mutum ya rasa abin da zai caca da shi sai addinin Allah. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana game da irin wannan masu halayen yake cewa qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Irin wannan abin, tunda har mutum yayi irin wannan yunkuri, idan kaza alwashi yayi, idan kaza da kaza ya bar musulunci, to kar ya manta fa ko da kuwa bata ci ba, tunda har ya ɗauki addinin Allah a matsayin wasa ya bar musuluncin. Tunda shi izgili dama yana daga cikin abin da in ka yi shi da wasa, ka ɗauki addinin Allah da wasa, to shi Allah da gaske yake. Har sai mutum ya zo ya yi kyakkyawan tuba, taubatan nasuha, ya gyara tsakaninsu da Allah. Saboda haka ina kira zuwa ga matasanmu, yau zuciyarmu ta riga ta ƙiƙishe har ta kai matakin da yanzu nasara an yi nasara a kanmu, Yahudu nasara sun yi nasara a kanmu, ga suna na musulunci muna da shi da kuma komai na musulunci, amma zuciya ba ta musulunci ba ne, ɗabi'u ma ba ta musulunci ba ne. Kuma dama yana daga cikin target ɗinsu, ba wai su raba ka da sunanka da Muhammadu ba ko sunanka na Ja'far ba, ko su raba ka da addininka. A'a, su abin da suke nufi shine ya zama kai kana biyarin ɗin sunan Muhammadu ko Ja'far, amma sun riga sun canza ra'ayinka, babu kishin addini a ciki kuma babu addinin a cikin ranka. To yau ina addini ga mutumin da zai ɗau addinin Allah da wasa a wannan babi? Wallahi ina gaya muku, ko da wasa aka rubuta wannan takardan, a wajen Allah da gaske ne, saboda shi Allah bai ɗaukar renin hankali. Shi yasa Hausawa suke cewa wai idan mutum yana cin ƙasa ke yayi ta shuri, kuma wallahi bakin rijiya ba wajen wasan bakaho bane. Saboda haka muna kira ga mutane, irin wannan masifin da suke ja mana.
Ba wai muna gaya muku ba ne don mun fi ku tsoron Allah ko don mun fi ku tsarki ko don mun fi ku kusanci ga Allah, sai dan muna gaya muku cewa mu gyara cikin laifuka da ake ma Allah. Daga cikin irin wa'annan abubuwan bai hana mu gaya muku cewa ku gyara. Saboda haka irin wannan abubuwa da ke faruwa, malamai su ja hankali, abin ya fara kaiwa mataki na ƙarshe. Don tun ana zuwa ana yi akan wasu abubuwa ya dawo kan addinin Musulunci. To da dama wanda zai faɗi wannan magana, kai ka san dama ai kai ka san musulmi ne, ba musulmin ba ne. Don wanda zai ɗauki addininsa da wasa, ina ya ga musulunci? Bai kuma san me ake cewa musulunci ba, ya ɗauka musulunci ra'ayi ne. Musulunci ba ra'ayi ba ne. Musulunci abu ne wanda in ka yi shi, fita ma musuluncin ma da kake gani su ba choice ɗinka ba ne. Shiganta, you have a choice to convert to Islam, ko kuma mutum ya biyarin Islam a matsayin shi na musulmi, but you don't have a choice to turn back away from Islam. Baka da choice ka juya ma musulunci baya, amma kana da choice ka shigo, kar ka shigo, kana da wannan choice din. Amma but baka da choice in ka shiga ka fita. Shi yasa aka ce Annabi ya ce man baddala dinahu faqtuluhu. Annabi ya ce duk wanda ya canza addininsa, Annabi ya ce ku yaƙe, ku kashe shi. Da haka duk wanda ya yarda ba addini, hukuncin sa kisa ne addinin Musulunci. Amma saboda yau an waye gari kana ana karantar da mutane addini, wallahi sai kai tsammanin menene ke faruwa ne. A'a, mutane suna fahimtar addinin nan kuwa da ake karantarwa? Ka riƙa ganin wauta kala kala. Allah ya shiryar da mu, Allah ya ganar da mu. Wannan shine saƙon. Allah ya sa mu gyara. Masu wannan abin su tuba, su gyara tsakaninsu da Allah. Allah ba abun wasa ba ne. Wannan shine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Matsalar lido da karta da caca, wannan wani abu ne shirya shi aka yi aka shigo mana da shi cikin ƙasashenmu. Yanzu caca a cikin unguwanninmu ake kafa kiosk ana yin caca. Yanzu matan aure ma suna caca. Kurin mutum zai zo ya kafa kiosk akan ball, sai a ce za a yi ball da tsakanin club kaza da club kaza. A zo a zuba kuɗi 200, 300, 500, wanda club ɗinsa suka ci to shi zai samu kyauta. Matan aure ma suna zuba kuɗin su yi caca. A ƙofar kasuwanni ana caca. Lido ɗin nan da ake ta yi na waya da waye da gem gem da ake yi, duka wannan ya kamata ku sani Qur'ani tuntunin yayi magana akan waɗannan matsalolin caca. Wannan menene Allah yake cewa? Al-khamr wal maisir wal ansab rijsun min amali shaytani fajtanibuhu. Da giya da caca da nau'o'in caca da ake betting ƙazanta ne kuma aikin shaiɗan ne. Allah ya ce ku nisanci wannan abin. To amma yau caca ta zama a gida mutum yake da wayarsa, da wannan wayar zai zauna ya shiga caca. Ba za ka yi albarka ba ɗan uwa. Ko ka samu kuɗin ba za su yi ba. Lalacewa ta kai shekaran jiya wani ya bugon mu yana cewa wai ya halatta ya biya bashin da ake bin sa da caca. Caca ya je yayi ya samu kuɗi kuma ana bin sa bashi. Wato abun ma shi ba ma tambaya yake akan halaccin ya cacan ba, a shi ya samu kuɗin kuma zai biya bashi akai. Caca a ball, caca a kaza, caca a kayan kasuwa, caca a kaza, haramun ne. Kuma wannan ba abin da yake koya mutane illa mutuwar zuciya da lalacewar addini da kuma fadawa cikin fushin Allah, wal iyadu billah. Allah kare mu. Da haka iyaye ku kula da yayanku.
Allah ya saka alheri. Shi kuma wannan mafita yake nema, ya ce mahaifiyarsa ne suna zaune da mahaifinsa tsawon shekara 40, amma rana ɗaya kawai sai ta fita ta bar gidan, ta ce ita ba za ta iya zama da shi ba. Yayi yayi ta ƙi ta kula shi. Yanzu har tsawon wata 5 ana ta fama, kai har sun shiga neman magani ma suna tamanin ko sihiri ne, amma har yanzu dai bata dawo ba, ya kai wata 5. Wace shawara malam zai ba su?
To irin waɗannan matsaloli matsaloli ne masu wahalan sha'ani ƙwarai da gaske. Tsakanin mace da mijinta Allah ne kaɗai ya barwa kansa ne. Yanzu haka akwai wata larura ɓoyayya da ba za ta iya bayani ba tsakaninta ne da shi. Ta gaji ne da abinsa. Da haka ina ba da shawara ku bi a hankali. Kar ku cutar da ita, ku bincike ta. Na farko ku tabbatar ba sihiri ba ne.
Dan ana iya mata sihiri a kore ta a gidan, sihiru tafriq ake cewa. A raba ta da ubanku, a raba ta da gidanku, ana iya yi. A tabbatar a samu malamai masana alamomi na sihiri a bincika. Ana iya yin sihiri yufarriquna bainal mar'i wa zawji. Wannan mumkin yana iya faruwa. Abu na biyu, ku bincika anya baban naku bai da wata cuta, bai da wata larura da wataƙila mace za ta iya gudunsa. Anya baban naku bai da wata ɗabi'a da wataƙila ta daɗe tana haƙuri da shi, yanzu ta haƙura, ta ga ba za ta iya ci gaba da zama da shi ba. Duka waɗannan abubuwan ana duba ɓangarorin guda biyu gaba ɗaya. To ya za a bincika? A samu ‘'yan uwanta mata masu shekaru irin nata ko na sama da ita su zauna da ita. Kai ɗanta ba lalle ba ne ta iya fitowa ta maka bayanin haƙiƙanin larurarta, musamman idan ya shafi tsakaninta ne da mijinta galiban. Amma ana iya samun dattawa, ana iya samun malamai, ana iya samun iyaye idan suna raye, a yi amfani da su wajen binciken wannan dattijuwa, ya aka yi shekara 40 kina haƙuri, yau kika fita daga gidan nan, ya aka yi? Wannan yana da muhimmanci ƙwarai-ƙwarai da gaske. Sannan kuma matsin rayuwa da mummunan hali yakan iya sawa, wataƙila mahaifinku yana da wani hali da bai da daɗi, cin mutunci, ɓatanci, zagi, wulaƙantawa, ƙauracewa, faɗin maganganu marasa kyau. Idan ta zuciya ta hau dokin zuciya, za ta iya fita daga gidan, ta manta da ku, ta manta da jikoki, ta ce ta fita ta gaji. Amma dole akwai wata matsala. A hankalce ba zai yiwu ba mace shekara 40 tana tare da mutum haka kawai ta fita ta ƙi ta koma, ko dai sihiri, ko shafan aljani, ko kuma akwai wata matsala ɓoyayya da ba a yi bayani ba. Da haka a bi hankali a bincika. Idan abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kar ku raba auren, ku sama mata gidan zama, ku ba wa baban naku haƙuri, ku ku rufa mata asiri ta zauna, kar ta fita yau. A ci gaba da tattaunawa, ana ba ta haƙuri, ana rarrashinta har zuwa lokacin da za ta aminta ta yadda. In kuma aka fahimci akwai wani abu na cutarwa ƙarara wanda ɗan adam ba zai iya zama a ƙarƙashin wannan tsari ba, to ku raba auren, ko kuma shi mai gidan ku ya gyara. Amma in ba haka ba, ai mata ma ba sa iya barin ma gidajen mazajensu in sun tara shekaru irin wannan. Wata cewa take, duk abin da zaka mun ni dai sai dai kabari ya raba mu da kai. Wata mijin sake ta yi shekarar sa 50, ya ce ya sake ta, ce ban saku ba. Kaga wannan ta burge. Shekara 50 ta ce ba ni da uwa, ba ni da uba, dangina duk sun mutu, ka karar da ni gaba ɗaya da 'ya'ya da jikoki. Kawai Alhaji ya ce hajiya na sallame ki, ta ce ban sallamu ba.